Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Biki Wan Shagali. Shirin Biki Wan Shagali shiri ne wanda ke zo muku da bukukuwa irin na al'adun Malam Bahaushe da kuma wasu yare kala-kala daban-daban. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna birnin Abuja ta Najeriya, inda za mu kawo muku wani gagarumin biki wanda wani shahararren ɗan kasuwa kuma babban ɗan siyasa, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ya aurar da 'ya'ya guda biyu, wanda kamar yadda kuke gani wannan farfajiya da ake hidima a ranar da ake ɗaura aure ce, wato ranar reception da ake cewa a turance. Manya-manyan baƙi da suka halarci wannan ɗaurin aure su ne ake gayyata su zo su ci abinci, su sha, a musabaha, sannan kowa ya
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ranar 1 ga watan Nuwamba, hijira ta 2024, aka gudanar da auren gidan His Excellency Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, gagarumin ɗan kasuwa kuma babban ɗan siyasa, jigo ga al'umma, musamman al'ummar Zamfara. An gudanar da shagulgulan wannan aure a babban birnin Abuja da ke nahiyar Najeriya. Sannan an gudanar da wannan ɗaurin aure a babban katafaren masallaci to Central Mosque da ke birnin Abuja a Najeriya. Manya-manyan baƙi sun halarci wannan hidima, kama daga tsahin gwamnoni da sabbin gwamnoni da kuma 'yan majalisu da sanatoci da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da turawa da kuma mutane daga nahiyoyi da kuma makwabtanmu na Najeriya.
Asma'u Aminu Shinkafi. Your Excellency, ku ne za ku yi walicin? To, bismillah. To, alhamdulillah, a wakilin Bello Abdulmalik zai nema masa auren, a wakilin Bello Abdulmalik zai nema masa auren Asma'u Aminu Shinkafi a wajen waliyinta. Na. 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 Masha Allah. To, alhamdulillah, mune da godiya. Alhamdulillah, an sami siga, an sami sadaki, ga kuma waliyi ya halarta kuma ya bada auren Asma'u ga Bello Abdulmalik. Saboda haka aure ya tabbata, Allah ya bada zama lafiya. Yanzu za a tafi zuwa na biyu, auren Sa'ad Abdullahi Mahmud da Halima Sani Shinkafi. Ana ok, to ba matsala. Distinguished Deputy Senate President shi zai bayar da auren Sa'ad Abdullahi, Halima Sani Shinkafi ga Sa'ad Abdullahi Mahmud. Ina wakilin Sa'ad Abdullahi Mahmud? Masha Allah, masha Allah. To, za a nema wa Sa'ad auren Halima. Na.
اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير وعلى خير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا رب العالمين.
Lafiya dai ango mijin amarya, saraki angon sarauniya, taku irin na kasaita, tafi daidai, taka a sannu, sarkin lafiyan magajin saraki angon sarauniya, ango nas mijin amarya nas. Allahu akbar, girma ya gaji girma, kasaita ta gaji kasaita, lafiya ta gaji lafiya, taku daidai takun kasaita. Yau dai Allah ya kawo mu ranar auren ku, shagali budiri bire ɗaiɗai mitai.
Dama shi ɗaurin aure da an yi shi farin ciki ake na cewa za a dabbaka sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don musulmi yana murna akan wannan, kuma muna murna, Ubangiji Allah ya sa albarka, ya ba su zaman lafiya, ba su haƙuri.
Akwai wani kira da za ka yi ma amare da anguna?
Kullum kiran amare da anguna kira ɗaya ne, haƙuri. Za ta cewa su yi haƙuri, sai su yi mamaki ana soyayya a ce kuma haƙuri. To zaman yau da kullum sai haƙuri. Don haka muna ba su shawara da.
Su riƙe haƙuri saboda da kullum babu da ke tayar da ta sai haƙuri.
Yadda kuke gani a wannan wuri na wato walima da ake yi na 'ya'yan Wamban Shinkafi.
Abin da za mu ce bayan mu yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama, muka ya ba mu wannan iyali, kuma ya ba mu dama muka yi musu tarbiyya. Yau har gashi Allah ya gwada muna lokacin da kowace ita ma za ta kama gabanta ta je ta yi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'ya na gari. Babu shakka wannan ba ƙaramar dama ba ce wadda za mu gode ma Ubangiji Maɗaukin Sarki.
Alaikum wa rahmatullah. Wannan abu ne na farin ciki, mun ji daɗi sosai, kuma abu ne wanda ba mu tsammani, kuma mun ga mutane sun karɓa gayyatar da aka yi masu.
I'm the Jagaban Shinkafi Emirate Council. Eh? Senator Dr. Victor Umeh, OFR. I represent Anambra Central Senatorial District in the present National Assembly.
So muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu zaman lafiya da hankuri, kuma Allah shi ba su hankuri su kansu ma'auratan, ya ba su zaman lafiya da kuma kawo mu da ƙarshen wannan ta'addanci. Wa salamu alaikum.
Ya kaddara wannan abu ya zama alheri a cikin rayuwarsu ta zama aure. Dukkan su waɗanda suka yi aure ɗiyana ne, saboda babansu ɗa yake gare ni, kuma shi sanadiyar saboda zari'a ɗaya muka haɗa bikin nan ya zo ya zama ɗaya ɗayan mu yi murna rana ɗaya. Ubangiji Allah ya sa wannan abu ya zama alheri.
‘Ya'yansa more especially mata, yau Allah ya nuna muna ɗaura aure, fatar da muke Allah ya zama da su ɗakunan su lafiya.
Wannan shagulgula na wannan gagarumin biki na gidan Wamban Shinkafi ya zama ɗaya tilo a cikin alƙaryar wannan yanki na Gusau da babban birnin Abuja na Najeriya a wannan rana. An gudanar da taron wa'azi da addu'o'i bisa ga wannan aure mun samun zaman lafiya da kuma ɗorewa mai albarka.
Wannan walima na 'ya'yan Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi da Radiya wadda aka fi sani da Ummi da kuma 'yar uwarta Halimatu, wadda gobe insha Allahu za a ɗaura musu aure. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aure.
Baya ga haka, mun ji ta bakin His Excellency Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, domin jin ta bakinsa game da abubuwan da aka gudanar a wannan hidima.
A wannan yare da kuka gani a wannan waje, gwargwado kamar yadda ɗabi'o'i da halayya da koyi na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iyaye su yi ga 'ya'yansu, gwargwado na iyakan nau hali bisa ga iyakan nau, kuma ba bisa dubara ta ba ne, bisa taimako ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yara malumansu suna nan, za su ba da shaida sun yi sauka a wannan makaranta, sun yi karatu na firamare, sakandare har jami'a. Wannan ita Radiya Ummi wadda ake ce Radiya, sunan mahaifiyata ne wadda aka raɗa mata. Ta yi digiri na ɗaya a microbiology, ta yi digiri na biyu a public health. Yanzu nan dan kuka tana da ciki shekarar ta 23. A Halima ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi digiri. Yanzu kwata-kwata Halima bai wuce sati 3 da ta gama bautar ƙasa ba ta NYSC. Kowace ta aƙalla ba su rasa harrace izihi 30 zuwa 40 na Alƙur'ani. So haka na san irin tarbiyyar da ba su. Sai dai abin da za mu ce, Allah ya zama gatanmu, kuma Allah ya sa mana hannu. Malamai sun yi muku nasiha.
An gudanar da waɗannan bukukuwa bisa ga hidimomi da al'ada ta Malam Bahaushe wanda suka haɗa da kamu da kuma ranar amare, wadda jigo ce a cikin ranaku da aka fidda.
Mai tafiya aka so ganin tsaraba, zai tsawa ba ta saka shi layi. Da hazo a alamomin canjin yanayi.
Ciki fi ba na shan madara. Illar aljan ka taɓa shi ka tunkari makwancinka, to aka dodo ka taɓa sha daji sai ya kar ka. Ka yi gudu ka ga duka da ka kare kukanka, ba wani motsi nan ba aikin yan sara suka. Ga mafita dai addu'a za ka yi baya jin doka, wanda ka roƙa duk inda kake shi sai ya ji ka. Ba nasara a gudu in ba mafita.
Abuja ta Najeriya. Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV a Najeriya.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.